Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Ki tabbatar da kin aike makannin mahaifinki waɗanda suke Pindiga da katuttukan nan. Ba ni da sha'awar wani ya zo yana man ƙorafi daga baya cewa ba su samu katukan nan ba.
Insha Allahu Alhaji, kowa zai samu. Salma ta ce da Allah in roƙe ka ka ba ta dama za ta je Sokoto sati mai zuwa.
Sokoto? Me za ta je a Sokoto kuma?
Alhaji, ka san a can ta makaranta. Duk ƙawayenta suna can. Shi yasa take so ta je don ta gayyato su dukansu. Daga nan kuma a sanarwa da ƴan uwana da suke can. Kuma kwana ɗaya kawai ta ce za ta yi ta dawo.
Kin ga za ta dawo ana sauran sati ɗaya na fa daura auren nan.
To Alhaji, menene a ciki? Da ta dawo fa kenan. Ba sake wata tafiya za ta yi ba. Kuma kai ka san halin Salma, in dai ba ta son tafiya fa in ba da wani dalili mai ƙarfi ba.
Gaskiya ne. Na bata ta tafi. Domin Salma ai ba abin da za ta zo ta roƙe ni a ce ban yi mata ba ko kuma in hana ta. Ko? Ba komai. Allah ya dawo da ita lafiya.
Abba, ni zan raka ta.
Ba za ki tafi ba. Ke da kika rena ta? Ana a gaban ma kin rena ta, balle ki tafiya da ke. Ki je can cikin ƙawaye ki mata rashin mutunci. Ki kunyata ta a cikin su. To ba za ki ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Tsaya. Me haka kuma? So kake ka rage min lada na kake ta wani gyaran gado?
Ka tsaya tsaya dan Allah. Wannan aikin kullum ke kike yi. Ko ba haka ba ne? Da haka yau ina so in gwada in je yadda ake saboda ba na so in wahala ki. Kwana biyun nan sai ki ɗebi kayana ki je ki wanke ki goge. Ban saka ki ba. Kawai ki je ki ɓata min.
A'a, to ba aiki na ba ne ni gaskiya, wallahi ba za ka. Yanzu ni ko kunya na baka ji ba.
Kunya na kunyan rogo. Zauna miki da dama ke nake jira.
A, ni gaskiya sai na gama. Ƙyale.
Idan kika gaji wannan gyaran, za ki gaji sosai kuma gidan ba zai daɗi.
To, bari in zauna in mun gama na mai. Na ga kana ta kallo na.
Ina matuƙar son ki, Salmat. Ba zan iya rayuwa da kowace ƴa mace ba idan ba ke ba wannan duniya. Kullum son ki ƙaruwa yake a cikin zuciyata. Ni gani nake ma tamkar na fi kowane ɗa namiji sa'a a wannan duniyar da muke ciki.
Ni ma na yi sa'a yayi Nasir. Ka san sa'an da na yi? So na da kake yi. Ai babban sa'a ne mace ta samu wanda yake son ta tsakani da Allah. Ni dai na san ba dan kyau na kake so na ba.
A wallahi kyau ne. Kyau ne ya ja hankali na zuwa gare ki.
Kyau kuma.
Kyan hali ba? Duk da dai kyawun fuskarki yana ƙara wa kyawun da na biyo zuwa gare ki armashi.
Ni gaskiya ba ni da wani kyau.
Ai ina son tabbatar miki da cewa duk duniya ni ina ganin babu wata ƴa mace ta kai ki kyau. Tun daga Afirka, America, Europe, Asia.
Ya isa, ya isa haka. Gobe ne fa tafiya na Sokoto.
Gobe kuma? A'a, me zai sa ba za ki bari sai ran Lahadi ba, ranar da babu aiki? In ya so sai in kai ki mu je tare mu dawo tare. Kin ga sai in gaya wa Abba ya bani motar sai in kai ki har can.
Kwata fa ya zame min kamar unguwa, na yi tafiya fi sau 100. Ka manta zirga-zirgar da nake yi a makaranta? Kawai dai ina son in je ne domin in gayyato ƙawayena, ina tunanin ma wataƙila mu taho tare da Fulayen da Hindatu don su taya ni shirye-shirye.
Ni wallahi tallahi ba so nake a ce yau na waye gari kwana ɗaya a gidan nan ban ganki ba. Shi yasa ni tafiyan nan in ba tare muka yi ba ba zan ji daɗi ba.
Kar ka damu. Zan dawo gare ka jibuwar haka ma na san muna tare da kai.
A gaskiya kin san
Ni kaga.
Ki dawo da wuri jibin nan. Dan Allah kada ki bari dare ya miki hanya.
Insha Allah zan dawo da wuri. Ba zan yi dare.
Da ba dan kar na makara a ofis ba ko? To da gobe har tasha zan raka ki.
Allah sarki, ni kuma ba na son ka makara. Ai mun riga mun gama magana da Abba, ya ce mu ƙarfe 9 zai ajiye ni.
To Allah ya kai mu. Salma, ba ki taɓa min irin wannan kallon ba. Kunyar ki ba ta taɓa bari ki ɗauki tsawon lokaci kina kallo na haka. Ko me dalili?
Ni ma ban san dalilin da yasa nake ta kallon ka ba. Kuma ko kaɗan ba na son na ɗaga idona daga kallon ka. Miƙo ɗan yatsan ka yaya Nasir. Ina son ka yi min alƙawari guda ɗaya.
Faɗi ko menene Salma, zuciyarki guda. Insha Allah zan ɗauka miki kowane irin alƙawari.
Ina son ka yi min alƙawarin ba za ka taɓa manta da ni ba har abada.
Me ya kawo irin wannan magana a wannan lokacin, Salma? Yanzu fa za mu fara rayuwarmu. Muna da sauran lokaci mai tsawo da za mu kasance tare. Ba na so ki riƙa irin wannan magana yanzu.
Wannan tunanin ɗan adam ne. Lokaci ba a hannun mu yake ba. Lokacin mu yana hannun Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi yake da ikon ya ba mu mai yawa, shi yake da ikon ya ba mu kaɗan. Amma ina tunanin lokaci kaɗan mai amfani ya fi lokaci mai yawa mara amfani.
Ba na son maganar lokaci, Salma. Ba na so. Ba yanzu ba. Fatan mu kawai mu riƙa yin addu'a. Allah ya ara mana lokaci mai tsawo da za mu kasance tare. Mu hayayyafa 'ya'ya har zuwa jikoki.
To, mahaliccinmu ya sanar da mu tun fil azal. Zai jarabce mu da kyauta, zai jarabce mu da rashi. Duk abin da ka mallaka, kada ka taɓa tunanin naka ne har abada. A duk lokacin da mai kyauta ya maka kyauta, ka gode masa. A duk lokacin da mai kyauta ya karɓi kyautarsa, nan ma ka gode masa, kuma ka dogara a gare shi. Lallai Allah mawadaci ne, kuma arzikinsa ba zai taɓa ƙarewa ba. To yaya Nasir, ni zan shiga in yi addu'a in kwanta, saboda kaga gobe sammako zan yi.
Ni fa har ba na so in ji kina maganar tafiyan nan wallahi. Gabaki ɗaya ta fita daga raina. Salma, anya ba za ki ba haƙura tafiyan nan ba?
Ai ko gobe ban yi tafiya ba, Nan gaba zan yi tafiya, saboda tafiye-tafiye a rayuwar ɗan adam ya zama dole. Ka ringa tunawa da ni.
Salma. Assalamu alaikum.
Lafiya kuwa ya Nasir?
Mafarki ne, mota ta bige ki. Shi ne hankali na ya tashi. Ban yi tsammanin cewa idan ki biyu ba.
Allah sarki ya Nasir. To, ai mutuwa ba sai mota ya buge ni ba. Zan iya mutuwa ma yadda nake a zaune, zan iya mutuwa ina tsaye, zan iya mutuwa ina zaune. To, ya danganta. Kar ka damu. Kar ka sa komai a ranka. Insha Allah yadda zan yi tafiyan nan, zan je kuma in dawo lafiya.
Gaskiya ne, mafarki ƙarya ne. Babu ma maƙaryacin abu irin mafarki. Amma dai hankali na ya kwanta tunda na ganki lafiya. Kuma sai na ga kamar damuwar tafiyar da zaki ne ta sa na irin wannan mugun mafarki.
To shi kenan, amma dan Allah kafa ka koma bacci. Tunda ka yi mafarkin mota ya buge ni, ya kamata ka koma sai kai sallah. Kai mun addu'a.
Miki addu'a. Bacci ya gaura daga idona. Daga yanzu har ki tafi gobe. Sai da safe.
Sai da safe. Tana ta bacci. Allah sarki ya Nasir.
Da ni da Salma a soyayya mun yi shakuwa.
Alhaji, ku dama na ɗora ku suna?
Abdullahi Ibrahim.
Lambar waya?
090756477.
Unguwa?
Gadon Kaya.
Wannan lambar da ka bayar ta waye?
Ta babana ce.
Babanka?
Mm.
Ok, shi za a nema?
Mm.
Allah kai ku lafiya.
Ama Musa.
Hajiya, saura ki.
Sunana Salma Umar.
Sallama Umar. Lambar waya?
080.
Lambar waye wannan?
Lambar mijina ne.
Miji? Saura adireshi kuma na gida.
Number 22 Shagari Quarters.
Number 22 Shagari Quarters. Bara in cire sai in baka.
Okay.
Saboda 'yan karota.
Okay.
Yawwa. An gama ko?
An gama.
Ka ba oga abin nan nan?
Na ba shi.
To ka dan ba ni dan wani abu wannan ma.
Ai, Kai yawa kake ba tuntuni kake min irin wannan dan rainin hankali, sai an maka lodi kawai ka zo ka riƙa mutane.
Sai dai mu same shi. Ai ba haka ba ne ba, mun saba da kai ba.
Da ni da Salma a soyayya mun yi shakuwa.
Wai, kana nufin fa yanzu fa da ta dawo shikenan ta ƙare. Ka fara dai ka tura takardar hutunka dai ko?
Wani hutu?
Ai dole sai ka karɓi hutu, zaka shiga angwanci ne, ka fara angwanci sannan ka ringa zuwa mana ofis da sassafe kana damun mu da bacci akan tebur.
To shi angwancin nan idan fitsari banza ne ka za ta yi mana.
To ka san dai ni dai ba da ni kake ba, kuma kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake.
To duk wanda ya tsargo da shi nake.
Da ni kake ke?
A'a, na kira sunanka? Ban kira sunanka ba.
A to, ni dai ka san na yi. Ko? Kaga ko ba za a ce ni za a gaya magana ba. Mutum ya ce ita zai kira waɗa.
A'a. To ina da wanda zan kira ne a duniya banda ita? Duk awa ɗaya sai na kira na ji kina ina. Ta ce tana guri kaza. Da haka yanzu ma sai na ji, sai dai ku yi haƙuri ba. Not reachable.
No, no, no. Kun manta kan hanya take tafiya fa suke yi. Ba ko ina ne yake da network ba kan wannan hanya.
Wallahi ya ki shiga.
Hanyar ba ta da network sosai. Kasuwa na kar ka damu. Ni dai dan asharalle shine gudunmuwata. Ko ba Dan asharalle.
Dan wa? Wallahi wallahi Salma ta ce babu da a bikin nan. In an kura yin wani abu a walima.
Ba da ni ba.
Da haka ku shirya. Kowa izu 7 zai kawo na saukan alkur'ani a bikin nan.
To ai mai tsoron ta mutu shi yake maho.
Wannan abin naka wallahi baya sauri.
Wani yi refreshing din shi yanzu. Kuma ba san meye matsalar ba. Ya kamata a ce mun gama wannan abin. Ita ce ko?
Wannan karanta ba ku kafa ba ita bace. Da gida ake kira. Allah. Hello? Ba lafiya kuma. Eh to ga nan zuwa, ga nan zuwa. Bari je gida, wai baba ne bai da lafiya wallahi. Wallahi tun ɗazu shi yasa na ji jikina in ga maka. Yayi sanyi.
Ayya.
Sai na dawo.
Allah ya sauke ka gaishe shi sai na shigo.
Kullum mota ta.
Ayya. Ba hankali, insha Allah zai ji sauƙi.
Malam Musa, ba wai mutuwar yarinyar ne kawai nake ma kuka ba. Kukan abu uku nake yi. Abu na farko, yaran nan ya riga ya sare da auren da za su yi da yarinyar nan. Yanzu gashi can a cikin ɗaki ya fita cikin hayyacin shi kamar ya zautu. Yanzu yana tunanin yadda rayuwar yaran nan zai ta kasance. Abu na biyu, yadda yarinyar nan Allah ya sa mata hankali da sanin ya kamata, wanda kullum addu'anta da shi muke kwana muke tashi a gidan nan. Yau na rasa mai yi man addu'a ko ba ina koma ga Allah. Abu na ƙarshe, Allah zai yi zan aure da yarinyar nan in ga auren ta da kai na ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri Alhaji. Ya haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan bai ne jaraba.
Ba shi ikon jure wannan kaddara.
Amin, amin. Allah ya ji kanta. Allah ya sa can ya fi mata nan. Allah ya sa ta da annabi. Allah ya sa ta da annabi. Allah ya sa ta gidan aljanna. Allah ya mata gafara.
Assalamu alaikum. Barkan ku da na gajiya. Ya hakurin mu. Allah ya ji. Allah ya mata. Allah ya mata. Allah ba lada. Na gajiya. Ya hakurin mu kuma. Allah ya ji. Bari mu shiga.
Amin wa alaikum salam.
An aiko daga gida an kammala, saboda haka ce ka shigo domin a yi ban kwana. Sai haƙuri, Alhaji. Sai haƙuri.
Salma, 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 Salma.
Kamar na sani.
Salma.
Ta ce karki tafi, karki tafi, karki tafi. Amma ta dage sai da ta tafi. Ashe ajali ne ke kiranta. Kabiru, wai da gaske ne ko kwarza ne babu a jikinta? An ce ga wanta babu rauni ko ɗaya. Anya ba dogon suma ta yi ba?
Nasir, kai fa musulmi ne. Ka yi haƙuri ba. Duk mai rai ya san fa mamaci. Ka yi haƙuri.
Na sani, na sani Kabir, na sani. Haka ne. Allah da ya halicce ta ya fi musanta, shi yasa ya ɗauke a bansa. Haka ne, gaskiya.
Nasir, ka daina waɗannan maganganun. Kar ka so kai maganar da za ta sa ka yi saɓo.
Ba zan yi ba Kabir. Ina Salma yanzu? Ka kai nan ganta.
Ka yi haƙuri.
Ka taimake ni, ni ban kwana da Salma don Allah.
Muke. Nasir, shi kenan. Muke.
Abba, ita ce wallahi. Salma ce. Kun ga fuskarta. Kamar bacci take yi. Kuma idan aka yi mata magana kamar ba za ta amsa ba ko? Tun na kira ta za ta amsa.
Za ta yi magana, Nasir. Salma ta koma ga mahaliccinta. Ba za ta sake jin muryarta har abada. Ya shi gafarta mata.
Kun san me na tuna? Na tuna lokacin da na yi mafarki akan irin wannan hatsarin da ta yi. Sai na je wa da Salma labari. Sai ta ce min mafarki ƙarya ne. Ashe mafarkin zai tabbata. Yau ga Salma ta mutu. Shi yasa take bani labarin lokaci da kuma rabo. Ashe lokacin ta yayi, ni kuma na yi rashin babban rabo. Ba zan taɓa mantawa da ke ba, Salma. Allah ya miki rahama, Salma. Allah ya gafarta miki. Allah ya ji kanki, Salma.
Shakuwa yau ta bari duniya, na daina soyayya.
Wannan shine labarin da na sani a rayuwar Salma da Nasir. An jima ana yi masa addu'a kafin ya dawo cikin hankalinsa. Tun daga ranar da Salma ta bar duniya, Nasir bai ƙara yin dariya ba, dariyarsa ta daskare. Duk da dai ya mika dukkan lamuransa ga Allah. Kuma yanzu ba shi da aikin yi sai kallon hoton Salma. Ko kuma wani lokaci ya zauna ya ta kuka na raɗaɗin rabuwa da Salma. Yanzu kimanin shekara 2 kenan.
To shi kenan, Aunty Laila. Mun gode, mu za mu koma.
A'a, ba ku sha lemon ba ai.
Mun gode, Aunty.
To shi kenan, in ki je ki gaida yayi ki, duk da dai ba ta da zumunci, ni dai na ce ina da shi.
Za ta ji.
Salma, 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 Salma.
Har yanzu alamu yana nuna ba wani shirye-shirye da kake yi wanda yake nuna cewa aurenka ya kusa. Kuma na fita wajen gidan naka, na ga har yanzu ba wani abin da ake aiwatarwa da sunan gyara ga wanda zai yi aure. Sannan kuɗin da na bari a baka, ita ma umman naku ta ce min baka je ka karɓa. Me yasa?
Haka ne Abba. Abba, kayan mu komai. Babu abin da zan ce maka sai dai Allah ya saka da alkhairi. Amma Abba, sai dai.
Sai dai me? Ka faɗa min duk abin da ke cikin zuciyarka. Wallahi ba zan yi maka dole ba, Nasir. Ko me ka gaya min?
Abba, gaskiya har yanzu Sakina bata samu matsuguni a cikin zuciyata ba. Shi yasa kake ganin haka. Amma idan abin da na faɗa ya ɓata maka rai, ka yi haƙuri ka yafe mu.
Ko kaɗan Nasir, duk abin da ya bata min rai. Kuma tuni na daɗe da fahimtar haka. Kunya ce da nauyi na kawai da kake ji ya saka kasa gaya min haka tun da farko. Amma ni na san dalilinka. Sakina daban take da Salma. Na sani duk wanda ya tunkari Salma da niyyar aure amma ta subuce masa, tabbas yana da wahala a ce ya samu madadinta. Amma baka sani, dukkansu ‘ya'yana ne. Na san Salma, duk wanda ya aure ta yana da wahala, yana da matuƙar wuya a ce a cikin zaman da za su yi an samu lokacin da zai ɗaga yatsa ya nuna ta da sunan zai mata faɗa. Amma Sakina kullum sai an ja mata kunne wajen yadda za ta kula da tarbiyyarta da ma yadda za ta zauna da mai gidanta. Amma a nan kana ganin iya ƙoƙarin da muke a kanta, ina.
Ga mijin da za ta aura. Salma, ko wajen tarbiyyar 'ya'ya, inda Allah ya bata a raye ta yi aure, na tabbatar da cewa ko da uban 'ya'yanta ba shi a raye, Salma ita kaɗai ta ishi komi, kuma za ta yi komi a cikin lamarin zamantakewan gida. Ba za a yi kuka da ita ba. Amma baka sani, idan dai har irin Salma kake nema a yanzu a wannan duniya, to Nasir, ka sani, wallahi sai ka sha wahala, matuƙar wahala, kuma sai ka haɗa da addu'a.
Abba, kullum ina yin addu'a akan Allah subhanahu wataala ya bani mai hali ko da rabi irin na Salma ne. Shine fata na kullum.
Da ni da Salma a soyayya mun yi shakuwa. Aure muka yi.
Na sani cewa Nasir baya son ki. Kuma ni ma zuciyata bata amince da wannan auren ba. Na fi so a barki ki auri wanda yake son ki, ke ma kike son shi.
Amma me na rasa, Umma? Me na rasa da har zai ce ba zai aure ni ba?
Da babu Salma a gidan nan, ke kaɗai ce, na tabbata ba zai ƙi ki ba. Amma Salma, duk namijin da ya soyayya da Salma, zai yi wuya wasu matan su burge shi. Tsakaninku da Salma akwai bambanci mai yawan gaske.
Soyayya. Na yi rashin Salma.
Ya, aka karɓa.
Kai, da ƙyar wallahi.
Malam Lawal ba.
Yana ciki ana fafatawa yi. Ya. Ya, an dace?
Ina ka dace? Wallahi kan idan ka nan, wallahi tallahi shin fasa makarantar nan. Wallahi.
To ai haƙuri ake, mallam.
To wani haƙuri zan yi da Allah, ana rena mutane hankali wallahi.
Salamu alaikum.
Amin wa. Yawa. Me ya kawo ki?
Na zo karɓan files ɗina ne.
Salma ko?
Salma kuma?
Oh, sorry.
Ni suna na Minal Abdullahi ai.
Mina. Oh. Ah, Minal. Kin yi mantuwa ne?
Babu abin da na manta. Kamar da zan shigo na ji an kira sallah ne. Shi ne ya kamata in sanar da kai. Saboda ka san babu abin da kai aikin Allah a duniya. Ka tashi kai alwala. Kar ka rasa jami'i.
To na gode.
Aikin kowane musulmi ne ya koyi da kyawawan hali, sannan kuma ya hani da munanan hali. Ma'asalam.
Kuma irin na Salma har shiga.
Nasir, Me yasa baka karɓar kaddara ne? Wadda ta shiga irin ta Salma ba za ta taɓa zama Salma ba.
Na daɗe ina neman wadda take koyon hali irin na Salma. Mu je mu sallah, mu mu sallah.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Ikon Allah, ƙawata ga baki ɗaya kin canja.
Tun azum nake jiran ki, Amira. Zauna, bismillah ga waje.
Ga baki ɗaya kin koma Salma. Ina saman sai za ku haɗu da nata sannan za ki sanya irin wannan kaya.
To yanzu Amira, me riba ta idan ni haka?
Saboda ya so ki mana.
Ke yanzu baki ƙaru da komai ba a cikin tarihin Salma?
Kamanya.
Amira kenan. A lokacin da Laila ta bani labarin Salma, gaba ɗaya na ji hankali na ya tashi. Sai a lokacin na fahimta, ashe mace mai kamun kai da kamala ta fi ɗaukan hankalin namiji? Amira, a yau, ko Nasir ya so ni, ko kai ya so ni, na zaɓi ne rayuwa irin na Salma, saboda in kare mutuncin 'ya'yana, in kare mutuncin mijina. Ni ma duniya ce alfahari da ni.
Gaskiya ne Minal. Amma tun kafin ki ji labarin Salma, ai ke kamalalliya ne kuma mai jin tsoron Allah.
Amira, na san haka. Amma duk da haka, ban kai Salma ba. Idan kika ce na fi wasu, ba zan miki musu ba. Amma ina son ki duba ki gani yadda tarbiyya ta ƙaranci yanzu a duniya. Da yadda Allah zan zama madadinta. Amma ba na so na zama fiye da Salma.
Salma, Salma, Salma.
Gaskiya ba dan koyi ma ba, Kabiru. Wannan yarinyar ta yi matuƙar ruɗa. Komai nasu iri ɗaya da na Salma.
Abokina, ko ta za ta mai gurbin marigayya ne.
Ina madadin Salma.
Komai nasu zai iya zama iri ɗaya da na Salma, amma ban da halayya. Dan ka san an ce kama da wani bata wani. Salma ita kaɗai ce a gidan duniya, ba na tunanin kuma zan samu wata wanda ta yi mai gurbinta.
Nasir, idan har kana da damar yin aure a rayuwa, to ga dama ta samu. Tunda ba za ka taɓa samun mai hali irin na Salma ba. Nasir, idan ka amince, zan nema mana adres ɗin gidansu. Tunda na san akwai wasu yara da suka san gidansu, za su ba mu adres ɗin.
Ba komai, ka nema min adres ɗin nasa, amma dai ina so in gudanar da wani bincike ne akan ta tukunna.
Insha Allah.
Abin ya yi matuƙar bani mamaki yadda Salma take gudanar da komai na rayuwarta. Haka na gani a zahiri a gurin Mina.
Nasir, Allah ya dubi haƙurinka. Ya kawo maka sauyi, wataƙila ma kuma shi ne mafi alkhairi. Irin su Minal a wannan duniyar tamu suna da wahalar samu. Kar ka sake ta kubce maka ita.
Na daina soyayya.
Kabir, babu wata yarinya da za ta kasance alkhairi a gurina. Amma dai gaskiya Minal ta saka ni a cikin tunani.
Ina madadin Salma, babu a faɗin duniya.
Wayyo Salma, wayyo Salma, na yi rashin Salma. Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa. Aure muka yi niyya babu tunanin rabuwa. Ganin Salma da idanu shi ke kore damuwa. Yau ta bari duniya, na daina soyayya. Ina madadin Salma babu a faɗin duniya.
Malama.
Amu alaikum assalam.
Ki haƙuri. Na manta ban yi sallama ba. Salamu alaikum Minal.
Amu alaikum assalam.
Shigo in sauke ki mana. A'a, dan Allah ki shigo.
Kawai bana so. Ka ji.
To shikenan. Sai mun haɗa a makaranta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ya aiki?
Alhamdulillah, Amina. Ya karatu?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah.
Sani malam, ya aiki?
Na'am, Aminar.
Na'am.
Ya karatu?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Da Allah malam, ina neman wani taimako ɗaya a wajenka.
To Allah ya sa zan iya.
Dama gobe ne zan yi tafiya, to da gobe da jibi gaskiya ban samu shiga makaranta ba. Kuma ina da lectures da Malam Musa. An ce ya shiga ofis ɗin nan kuma, amma na shigo ban gan shi ba. Ko za ka taimaka min ka gaya mishi?
Ƙwarai kuwa, ya shigo amma ya fita. Sai dai faɗa masa ba zai yi ba gaskiya, sai dai in baki takarda ki rubuta, idan ya zo sai na bashi.
Ok, to ba matsala.
Wani gari zaki je ne?
Sokoto.
Gobe ne fa tafiya na Sokoto.
Gobe kuma? Ina kake je? Dan Allah dan Annabi kake je. Idan dai zaki ji magana ta, ki hakura da wannan tafiyar.
Me yasa?
Kawai dai na gaya miki karki je dan Allah Minal. Haka muka yi da ita. Sai da nace mata kar ta je, kar ta je. Ta damu sai ta je. Kuma ta tafa wannan abin ya faru da ita. Dan girman Allah karki je.
Wace ce wannan? Me kake faɗa? Ban gane me kake magana akai ba.
Kinga. Ki je da shi. Idan kin gama cikewa, kya da mana da fom ɗin. Ki je kawai.
Minal. Minal. Karki tafiya. Minal. Bai kamata ta tafi ba. Komai zai iya faruwa da ita, Kabir.
Haba Nasir. Kowa fa da ƙaddararsa. Kar hankalinka ya ɓata. Abin da ya samu Salma ba dole ne ya sami Minal ba. Waccan Salma ce, wannan kuma Minal ce. Kwantar da hankalinka. Nasir.
Ina kake je? Dan Allah dan Annabi kake je. Idan dai zaki ji magana ta, ki hakura da wannan tafiya. Haka muka yi da ita. Sai da nace mata kar ta je, kar ta je.
Ta damu sai ta je, kuma ta tafi wannan abin ya faru da ita. Don girman Allah kar ki je. Mina.
Da ni da Salma a soyayya min yi shakuwa. Aure muka yi niyya babu tunanin rabuwa. Duniya na daina soyayya.
Kai, kai, garin nan gaba ɗaya hadari ya cinye shi.
Haba abokina, ko dai ka fara shaye-shaye ne?
Kai banza, me na shaye-shaye? Idan ka ji an ce maka hadari, to ana nufin gari ya cuta ba kuɗi.
To ni ya ban gane ba.
Me and you all na the same.
Gaskiya ne wallahi.
All na the same. Ina baka labari, abokina.
Ina jin ka.
Yau inda zan je ma in yi kacibis da yarinyar nan shine nake ganin ta ina zan fara.
Kai, jiya ma ka san mamaya ta kai, dan ban san ka fita ba.
Da Allah.
Wallahi.
Ai ni yanzu yadda nake da target.
Jimana. Ai ya kamata ka tashi mu akan mota. Ka zo kai wani dare dare.
To, dan karuna. Ni fa ka gani ma wallahi tallahi na ɗauka irin masu wankin motar nan ne na cikin makaranta.
Wanda kai banza ne, a makaranta akwai masu wankin mota ne?
A'a, akwai masu wankin mota mana wanda ba karatu bane ya kai su.
Allah ku tashi.
Kai ka kalli idan mu, mun fi ƙarfin a cikin makarantar nan ka ce za ka gaya mana wata magana. Mu ne masu sawa a yi a yi ko a bari a bari a makarantar nan. Sanda za mu zo mu sa a rufe ma makarantar ma. I mean, get lost!
Minan!
Hey! Sun jure! Eh!
Wallahi tallahi ba laifi na ba ne. Ita ta hau hanya ba tare da ta duba ba. Ban an kara ba wallahi.
Ƙarya kake yi.
A'a malam, ba laifinsa ba ne. Ina kallon ta tato a hanya sai kuka ta sharawa ta ko duba titi ba ta yi.
Yanzu kenan kun bayan sa kenan kuke yi ko?
Ta mutu.
Haba malam, ya da ka faru abu ko kana zuwa ka ce wai ta mutu? Ba mutuwa ta yi ba.
Ahab, ta mutu. Haka Salma abin da ya faru da ita kenan ta mutu. Kaga Nasir, ba wai wannan ne magana ba, ina motar ka?
Wai mijinta ne kai ko ɗan uwanta?
Ni mijinta ne.
Ok, ba damuwa. To ga wannan aje a nemo su. Don na ga ka fi kowa damuwa ne.
Amma doctor, bata mutu ba dai.
Kana son ta mutu ne?
A'a, to ai gani ne tunda muka kawo ta bata yi motsi.
Amma dai ai tana numfashi ko? A sauri a nemo ina.
Minar, komai naki irin na Salma ta. Kina tuna min wasu abubuwa game da matata. A bar ƙaunata wanda na fi so fiye da komai a duniya. Don haka ina mai roƙonki kada ki mutu. Don Allah kar ki mutu.
Salma. Salma.
Soyayya.
Halinki abin koyi ne. Na zaɓi rayuwa irin taki. Ko ban mallaki Nasir ba. Babu komai a cikin tarihinki face darasi. Tarihinki ya canza rayuwata. Salma, ki yafe ni. Ki yafe min, Salma. Ina so in mallaki zuciyar Nasir ɗinki. Ina abubuwa kaman ki saboda ya dinga kallo na a matsayinki. In ba haka ne ba, ba zan taɓa mallake zuciyar Nasir. Salma,
Da ni da Salma a soyayya mun yi shaƙuwa.
Alhamdulillah.
Nasir, har yanzu kana nan baka tafi ba?
Tana koyi da Salma ne. Ni kuma duk mai koyi da Salma abin so ne a wurina.
Salma, ko da zan rasa shi, ban yi asara ba, saboda na yi koyi da kyawawan halayyarki. Salma, motsinki addu'a, shiga ki irin ta addinin Musulunci. Wallahi Salma, ga alkunya, ga tarbiyya. Na fi ƙaunarki a kansa. Salma, na fi son ki a kansa.
Minal, kin cika dukkanin sharuɗa. Ni ma kaina na fi son Salma fiye da yadda nake son kaina.
Ya mutum ba shi da lafiya za ku zo kansa ku dinga chatting? Abin da ya kamata ku fita. Sai ku bari mu ji da ita. Kai ma ina tunanin sai mun baka gado a nan ko kuma a asibitin mahaukata. Saboda na ga ka fiye zaƙiya, ku fito waje da Allah.
Duk abin da take faɗa likita ni na sani. Wallahi na san duk abin da take magana a kai. Ba wai sumbatu ba ne na banza.
Da ni da Salma a soyayya mun yi shaƙuwa. Aure muka yi niyya babu tunanin rabuwa. Ganin Salma da idanu shi ke kore damuwa. Yau ta bari duniya.
Hello, Amira. Tare da su Umma za ku zo ko? Sakwara dai nake bukatan ci da Allah. Bezu.
Salma, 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 Salma.
Gashi na zo. Ba kai sallama ba.
Salma, Salma, Salma,
To, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Salma.
Yaushe murmushin ka ya dawo?
Yanzu yanzu da na ganki a zaune, sai na tabbatar da cewa kin fara samun sauƙi. Dan ni ban taɓa tsammanin cewa za ki tashi ba.
Kai, na yi wasa da zuciyarka.
Gaskiya ba zan taɓa haƙura ba har sai kin yi min wani alƙawari guda ɗaya.
Ina jin ka. Allah ya sa zan iya.
Ina so ki taimake ni ki zauna da ni a matsayin mata. Saboda na tabbatar da cewa yanzu za ki iya maye gurbin Salmat.
Ba zan iya auren ka ba. Har sai ka tabbatar min da cewa kana so na.
Ina matuƙar son ki Minal. Sai dai ba zan miki ƙarya ba. Ba na son ki kamar yadda nake son Salma.
Na yi rashin Salma.
Ba zan taɓa mantawa da Salma ba. Kuma na yi alƙawarin duk matar da zan aura sai ta san da haka.
Ni kaina na san hakan. Har idan ka manta da Salma, ba ka mata so na tsakani da Allah ba.
Congratulations. Allah ya nuna mana wannan ranar aure.
Soyayya, soyayya. Salma, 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 Salma.